Kalmar daga ina ne? Daga abu ɗaya ne. Ko kun fahimta jama'a? Shine gashi nan alma'u min alma'i. Kalmar can ita ce nan, inna ma nan sun zo da gini guda ne. Ko kun gane jama'a? Yakan faru a cikin harshen Hausa, wani lokacin ya zo da ma'ana ɗaya, wani lokacin ya zo da ma'anoni mabambanta. Mawaƙi ya ce, binni za ni in sheƙe ayata, in komai kuma ba a komai, komai niso duk sai a bani albarkacin balangoggo. Ya ce binni za ni in sheƙe ayata, in komai. To me komai a nan? Ma'ana duk shegantakar da zan yi, duk tsiyar da zan yi, kuma ba a komai. Me komai na biyu? Hukunci. Kowa na fasa wa kai, ko gilashin motar wa na fasa, ba za a yi komai ba, shine ba za a yi hukunci ba. Sannan komai niso, ma'ana komai nake so. Me komai a nan? Object. Doki nake so, riga nake so, sai a ɗauka a bani. Duk albarkacin wa? Albarkacin sarkin shanun Katsina. Abin da wannan magana take nufi yanzu, dubi kalmomin da ya amfani da su, komai, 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 har guda uku a cikin jumla ɗaya. Amma kowace ɗaya daga cikin ukun ma'anarta daban, har ma akwai ma'anar da take mai karo ta farkon. Komai in komai, ma'ana duk abin da zan yi, duk laifin da zan yi, kuma ba a komai. Komai ta biyu shine hukunci, kuma komai niso, a nan komai wani abu duk sai a bani. Ko kun fahimta jama'a? In ka koma za ka rinka gane irin waɗannan abubuwan sukan faru. Yau daga cikin fitinar da muke fama da ita shine matasanmu ba sa jin Hausa, amma kuma sun je suna da digiri akan Larabci, suna da digiri akan Turanci. In suka zo sai su kawo mana ruɗani a cikin addini ko a cikin rayuwa. Ka ga mutum wai Bahaushe ne, gangariyar Bahaushe, ya yi digiri akan pharmacy, amma wai ya zo ya kasa bayyana abin da Hausawa kakannin shi da ke gindin rimi suna zaune suna cin rogo, ya kasa musu bayani da irin Hausar da za su fahimta. Wannan matsala ce jama'a, ba ci gaba ba ne. Ma'ana wai kai ɗan boko ne, ka je ka yi karatun physics ko chemistry ko engineering, ya kamata a ce za a kira ka wurin sakarkarun Hausawa, ka zo ka yi musu lacca akan wannan fagen naka, su yi wa abin kyakkyawar fahimta. Ba gwaninta ba ne wai ka ce wai sai dai ba za ka iya da Hausa ba. Me amfanin Hausa taka kenan? Mu fa abin da muke so jama'a, wannan Turanci nan gaba so muke a aje shi gefe guda gaba ɗaya. Injiniyoyi so muke su koma su je injiniyarin ɗinsu tun daga farko har ƙarshe, su bi su rubuce mana shi da Hausa, Yarabawa da Yarabanci, Inyamurai da Inyamuranci, Nufawa da Nufanci. Wannan yana daga cikin revolution a cikin ilimi. Ba don komi ba saboda a samar da sauƙi ga 'yan baya. Mu a harkar kwamfuta dai kan mun yi nisa, in fact mun gama kashi 70% na daga duk wata kalma mustalahun alaiha, wata technical kalma ta kwamfuta, kashi 70%. In fact yanzu ma mun kusa fitar da kamus na kwamfuta da Hausa, wanda zai zama complete reference. To haka ake so ku kuma likitoci ku je ku yi, saboda nan gaba so muke mu zo mu fara karantar da 'ya'yanmu da Hausa, don zai fi musu sauƙin fahimta. Yara za ka je yanzu ka gani suna koyan chemistry, me yasa ba sa fahimta? Saboda da Turanci ne. Sai ka kwana 7 kana faɗin sunan lemun tsami a cikin chemistry, ba su san lemun tsami kake nufi ba. Ran da kace lemun tsami sai kowa ya gane, ran da kace kanwa sai kowa ya gane, amma tun da kake musu kwatance ba su gane ba. Ko kun fahimci wannan da kyau jama'a? Dole ne sai an samar da ire-iren waɗannan abubuwan. Abin da ƙasar Indiya suka yi kenan, abin da kuma China suka yi kenan. Yanzu dai kowa ya ga China ta cika duniya ko? To ba Najeriya ba, har Saudi Arabia, har America din in ka je akwai made in China. Abin da kuma mutanen China suka yi wa kansu kenan kawai. Suka je suka koyi ilimin, sai suka zo suka juya shi da yaransu. To amma yanzu sai ka je ka koyi Turanci, wani abin kana nan ka san shi, amma sai a ce yi bayanin shi da Hausarka ko da yarenka sai ka kasa.
Ko kun fahimta, jama'a? Yanzu duk yaran da ka zaunar zaka karantar da su kwamfuta, cikin kwana 7 za su iya in fa da Hausa ne. Amma da Turanci ne fa, to ba sa jin Turancin. Lacca na je zan yi musu, ɗalibai ne masu yin digiri a kan harkar kwamfuta fa. Ashe ina ta hayaniya ne, wai ba sa jin abin da nake cewa. Sai da aka zo na jeho tambaya sai suka rikice, sai ne magana da Hausa, sai suka ce ai ba sa ji. Ma'ana duk magana da nake ni kaɗai nake ta yin abata, ba sa ji. Na ce to laccocinku da ake muku? Suka ce ba sa ji. Shine a lokacin na rubuta gwamnan jihar, ina ba da shawara akan ya ba da muhimmanci game da basic education, tunda dole sai an yi da Turancin, to yaran a fara koya musu Turanci, su dahu da Turancin suna ƙanana.